Wani attajirin ɗan kasuwa a jamhuriyar Nijar kenan ya tallafa ma sojojin juyin mulki da gudunmawa ta motoci guda uku domin dai sauƙaƙawa ko kuma a ce tallafinsa a cikin wannan mulki nasu. Motocin dai ƙirar Hilux, wato wanda za a iya cewa masu sulken shiga daji. Motoci ne irin wanda suke iya shiga sahara suke ta hazo. Wannan dai wani gagarumar gudunmawa ce da za a iya cewa a daidai gabar da sojojin suka buɗe wani single account da suke karɓar tallafi daga dukkan wanda yake da hali domin dai tafiyar da mulki a jamhuriyar ta Nijar cikin sauƙi. Wannan dai na zuwa ne a daidai gabar da za a iya cewa wasu daga cikin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ke fara tallafa ma sojojin da gudunmuwar kuɗaɗe da dai sauransu. Muna nazari ne har yanzu kan wato shugaba Muhammad Bazoum a lokacin da yake mulki. Ana ganin cewa Bazoum ɗin dai har yanzu babban dalilin da yasa ya ƙi yin murabus shine yana da ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin gwiwa cewa goyon bayan ƙasashe da dama da yake da su irin su Najeriya da kuma wato Benin da kuma irin wato ƙasar Chadi da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS. Sai dai mutane da dama na ganin cewa babban kuskure ne korar sojojin Faransa da Nijar ta yi a yanzu haka. Duk da yake dai sojojin juyin mulkin suna ƙara zafafa adawarsu ne da sojojin Faransa da ma wato ƙasashen kuma wato ƙungiyoyin ECOWAS da ake ganin cewa suna goya ma shugaba Muhammad Bazoum baya. Mutane da dama dai ne ke ganin cewa ba ƙaramin kuskure ba ne korar sojojin na Faransa a Nijar. Duk da yake dai a gefe ɗaya 'yan ƙasa na murna ne kuma suna ganin cewa wani lokaci ne na samun 'yanci a gare su. Masu hasashe da kuma duba kan al'amuran yau da kullum su kuma suna maida wato mambobinsu a ganin cewa yanzu haka dai za a iya samun wato a daidaito a nan gaba tsakanin sojoji da kuma gwamnatin farar hula, ta yiwu a samu damar da za a iya gudanar da sabon zaɓe.